Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta bayyana aniyarta na cika alkawarin da ta ɗauka na biyan basussukan da ake bin ƙasar nan. A yanzu dai gwamnatin ta shirya biyan bashin dala miliyan 500 a watan Yulin da mai kamawa. Wannan mataki yana nuna yadda gwamnatin ta mayar da hankali akan alhakin kuɗi da kuma jajircewarta na ci gaba da tabbatar da amincin ƙasar nan a kasuwannin hada-hadar kuɗi na duniya. Ta hanyar cimma wannan gagarumin biyan bashi, Najeriya na da burin bunƙasa ƙwarin gwiwar masu zuba jari da kuma ƙarfafa sunanta a matsayin amintacciyar ƙasa mai karɓa da biyan bashi a fagen ƙasa da ƙasa. Rahotanni daga ofishin kula da basussuka na ƙasar nan DMO na nuni da cewa Najeriya na shirin biyan dala miliyan 500 na Eurobond a wannan watan Yulin da muke ciki, wanda ya yi daidai da sharuɗan lamunin. Ƙudurin, wanda aka samu shekaru 5 da suka gabata akan kuɗi kaso 6.375% cikin ɗari a duk shekara, a yanzu za a biya shi domin ko dai Najeriya ta biya bashin ko kuma ta ƙara kuɗaɗen da ake buƙata. Yawanci ana biyan basussukan Eurobond daga asusun ajiyar waje na ƙasar nan ko kuma ta hanyar asusu na musamman da aka keɓe domin biyan kuɗin waje. Sai dai Najeriya ta fuskanci ƙalubale a wannan fanni, inda asusun ajiyarta na waje ya ragu da kusan dala biliyan 3 a bana sakamakon raguwar sayar da ɗanyen mai. Bugu da ƙari, ya jawo hankalin wato ya jawo hannun jari na ƙasashen waje ya samu tasgaro da wahala akan wanda hakan ya yi tasiri ga rashin kuɗaɗe. To nan kuma Majalisar Dattawan ƙasar nan ta soki gwamnatin Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a bisa jinginar da tashoshin jiragen sama na Abuja da na Kano. Hakan dai ya biyo bayan ƙudurin da sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar a zauren majalisar a ranar Alhamis. 'Yan kwanaki kafin cikar wa'adin gwamnatin Buhari ne dai aka jinginar da tashar jiragen sama ta Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da ta Malam Aminu Kano da ke Kano. A lokacin ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ce jinginar da tashoshin zai samarwa da gwamnati kuɗin shiga wanda zai zarta dala biliyan 4, kuma hakan zai taimaka wa Najeriya wurin inganta harkokin sufuri. Sai dai Sanata Kawu Sumaila ya ce an jinginar da tashoshin ne a cikin gaggawa ba tare da bin ka'ida ba, don haka ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta soke yarjejeniyar domin ba da duk dama ga duk masu ruwa da tsaki su shiga a yi da su. Haka kuma ya buƙaci majalisar da ta sanya kwamitin ta na sufurin jiragen sama ya binciki yadda aka jinginar da dukkanin wata tashar jiragen sama. Majalisar Dattawan ta amince da wannan ƙuduri a nan take. Yanzu kuma sai batun shari'a, inda mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya bayar da belin tsohon shugaban ɓangaren 'yan sanda masu kai ɗaukin gaggawa DCP Abba Kyari bayan da ya shafe watanni 18 a tsare. Kotun ta ce an bayar da belin ne kasancewar dakataccen jami'in ɗan sandan bai tsere daga gidan yarin Kuje ba a sa'ilin da aka kai hari gidan yarin a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2022. Mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa yadda Kyari da tawagarsa suka ƙi tserewa a sa'ilin da aka kai wa gidan yarin hari, inda kusan kaso 90 cikin 100 na fursunonin suka tsere, ya tabbatar da cewa Kyari a shirye yake fuskanci duk wani zargi da ake yi masa. Alƙalin ya ci gaba da cewa duk zargin da ake yi masa za a iya bayar da belinsa a kansu, kuma ba a tunanin cewa zai gudu. An kama Abba Kyari tare da wasu 'yan tawagarsa a watan Fabrairun shekarar 2022 bayan da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta yi zargin cewa Kyari na da hannu a cikin wasu miyagun ƙwayoyi da aka kama. Rundunar ta IRT ta kama Chibunna Patrick Omebe da Emeka Alphonsus Ezenwanne a cikin watan Janairun shekarar 2022 bisa zarginsu da safarar hodar Iblis mai nauyin kilogiram 21.25, inda daga bisani suka miƙa waɗanda ake zargi ga hukumar NDLEA tare da hodar da aka kama su da ita. An saki Chibunna Patrick Omebe da Emeka Alphonsus Ezenwanne daga gidan yari bayan da suka gama fuskantar hukuncin da aka yanke musu. Ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare dakataccen ɗan sandan a kotun, Hamza Kyari, Ya ce Abba Kyari ba zai iya komawa gida ba domin yana da wata tuhumar da zai amsa a gaban wani alkali a babban kotun tarayya da ke Abuja, inda har yanzu ake sauraron buƙatar ba da belin da ya shigar. To a nan ma alkalin babbar kotun tarayya da ke Abuja, mai shari'a James Omotosho, ya ƙi sanya hannu akan takardar sakin jami'in ɗan sanda DSP Abba Kyari duk da bayar da belinsa da ya yi akan kuɗi naira miliyan 50. Mai shari'a Omotosho ya bayar da belin DCP Abba Kyari, wanda ya shafe watanni 18 a kurkukun Kuje a bisa tuhumar rashin bayyana kadarori da ya mallaka. Sai dai alkalin ya ce ba zai sanya hannu a sake shi ba har sai an ba da belinsa a wasu shari'o'in da yake fuskantar da suka danganci safarar miyagun ƙwayoyi. A ranar 23 ga watan Maris ne dai mai shari'a Emeka White ya ƙi ba da belin DCP Kyari a karo na biyu game da zargin safarar ƙwayoyi da ake yi masa tare da wasu jami'an 'yan sanda. DCP Kyari, wanda ya yi suna wurin yaƙi da masu garkuwa da mutane, ya musanta tuhume-tuhumen da ake masa. Sai dai farar hula biyu da aka tuhume su tare, Chibunna Patrick Omebe da Emeka Alphonsus Ezinwanne, sun amsa laifin har ma an zartar musu da hukuncin ɗaurin shekaru biyu a kurkuku. Mai shari'a Omotosho ya ɗage sauraron ƙarar da ke gabansa har zuwa ranar 18 ga watan Oktoba. To nan kuma babban sifetan 'yan sandan Najeriya na riko Olukayode Egbetokun ya ce 'yan sandan da ake zargi da taka wani mutum da mota sa'ilin da yake ɗaure da ankwa a jihar Edo suna fuskantar ladabtarwa. Jaridar Punch ta ruwaito cewa bayan da 'yan sandan suka taka shi da motar ne, sai kuma suka yi ta jansa a ƙasa a kan titin Ekpoma na jihar ta Edo. An ce lamarin ya haifar da fargaba da tunziri a yankin. A ranar Juma'a da ta gabata ne babban sifetan ya yi sammacin 'yan sandan da suka aikata wannan abu zuwa shalkwatar rundunar da ke Abuja. Sai dai kuma wata sanarwa da kakakin rundunar Muyiwa Adejobi ya fitar a ranar Alhamis ta ce babban sifetan ya bayar da umarnin rushe ayarin 'yan sandan a jihar. Sanarwar ta ce a wani namijin yunkuri domin magance rashin ɗa'ar da wasu 'yan sanda suka aikata a rundunar 'yan sandan jihar Edo ta hanyar taka wani ɗan ƙasa da mota a Ekpoma, muƙaddashin babban sifetan na 'yan sandan Najeriya ya ɗauki matakin rusa ayarin 'yan sandan nan take. Wannan mataki na da nufin daidaita zaman 'yan sanda a jihar da ƙarfafa gwiwar jami'anta ta yadda za su sake yarda da 'yan sanda, wato jama'ar jihar yadda za su yarda da 'yan sanda. Ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin nuna cewa rundunar ta yi Allah wadai da irin wannan hali. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta ce ta samu fiye da mutum 100 da ake zargi da yin lalata da ƙananan yara a cikin watanni ukun da suka gabata. Jihohi da dama a ƙasar nan na ci gaba da fuskantar matsalar cin zarafin ƙananan yara tare da yi musu fyaɗe, wanda mutane da yawa suka bayyana a matsayin annoba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lagos Benjamin Hundeyin ya shaida manema labarai cewa hukumomi sun damu da yadda ake samun karuwar masu lalata da ƙananan yara a jihar. A cewarsa, a halin yanzu ana kan binciken kusan ƙararraki 83, wanda ke nuna ƙudurin rundunar na hukunta duk wani abu da ya shafi irin waɗannan laifuffuka a jihar. Mr. Hundeyin ya bayyana cewa a tsakanin watan Afrilu zuwa 14 ga watan Yuni an samu rahoton aikata laifukan fyaɗe da kuma laifuffuka 56 na rikicin cikin gida. Ya kuma bayyana cewa an gurfanar da mutane 99 a gaban kuliya. A Najeriya, laifuffukan da suka shafi lalata da ƙananan yara na neman su kai matakin tashin hankali. Ɗaruruwan abubuwan da suka faru ba a bayar da rahotonsu ba. Ba a bayar da rahotonsu saboda cin hanci da rashawa da ke yaɗuwa, da kyamar da ake nuna waɗanda abin ya shafa, da kuma tafiyar hawainiyar shari'a. Nan ma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ce hukumarsa za ta shirya wasan ƙwallon ƙafa a tsakanin ƙungiyarta da wasu 'yan daba da suka tuba a wani mataki na tabbatar da gaskiyar tubansu. Kwamishinan ya bayyana haka ne a sa'ilin da yake gabatar da wasu mutane 108 da aka kama da laifuffuka daban-daban a lokacin bikin sallah da ya gabata. Ya ce za mu bullo da wata hanya ta daban domin tabbatar da cewa waɗannan 'yan daban suna canza rayuwarsu tare da zama mutanen kirki.
Har ma za mu shirya gasar wasanni da su za mu buga wasan ƙwallon ƙafa. Yanzu za mu mayar da hankalinmu da idanunmu akan ayyukan 'yan daba da ke kunno kai, musamman ma a cikin ƙwaryar birnin Kano, a cewar kwamishinan. CP Muhammad Hussaini Gumel ya ƙara da cewa sun tsara dabarun aiki da kuma ingantacciyar hanyar tara bayanan sirri domin magance duk wani nau'in laifi da ake aikatawa a ciki da wajen jihar Kano. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ko kuma sojojin Najeriya da ke aiki a rundunar tsaro ta Operation Haɗin Kai sun harbe wasu 'yan ta'addan Boko Haram da na ISWAP da ke ƙoƙarin tsallakowa Najeriya daga Jamhuriyar Kamaru. 'Yan ta'addan waɗanda suka kai biyar a cewar sojojin sun kwashi kashinsu a hannu sakamakon wasu bayanan sirri da aka samu. Sabon daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaro, Manjo Janar Isu Buba, shi ne bayyana hakan a shalkwatar tsaron da ke Abuja a ranar Alhamis. Ya ce sun yi wa 'yan ta'addan kwanton ɓauna ne akan hanyar Bula Yobe zuwa Darul Jamil a ƙaramar hukumar Bama ta jihar Borno. Ya kuma ce dakarun sun samu nasarar cafke wasu 'yan ta'addan su 10 da ransu. Buba, wanda mataimakin Birgediya Janar Abdullahi Ibrahim ya wakilta, ya ce sun kuma kama makamai masu yawan gaske daga hannun 'yan ta'addar. Daga cikin kayayyakin ya ce har da buhun fulawa da na omo, sannan kuma an kama wasu masu haɗa baki da su. To har yanzu muna yankin na arewa maso gabas, inda gwamnonin jihohin yankin tafkin Chadi suke gudanar da taro a birnin N'Djamena na ƙasar Chadi, babban birnin ƙasar, wato a N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, domin nazarin ɓangarorin haɗin gwiwa domin samar da zaman lafiya da ci gaba. Hukumar kula da tafkin Chadi tare da haɗin gwiwar Ƙungiyar Tarayyar Turai da Shirin Raya Ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran abokan hulɗa ne suka shirya wannan taro. Taron, wanda ke da taken "Sabbin damammaki domin zaman lafiya a tsarin tsaro na canji", wani shiri na gaske domin inganta tattaunawar yankin da kuma zana darussa akan ƙalubalen ƙasa da ƙasa kan harkokin tsaro da yankin ke fama da shi. Har ila yau, wata dama ce ta daidaita ayyukan haɗin gwiwa domin samun mafita ga ƙalubalen da suka shafi yankunan da ke kewaye da tafkin na Chadi. Gwamnonin takwas da suka halarci taron a karo na huɗu ana sa ran za su ƙarfafa ikon mallakar muhimman abubuwan da suka sanya a gaba. Abubuwan sun haɗa da yanayin tsaro da ke kunno kai a yankin da kuma tasirin ƙoƙarin da ake yi na kammala dawo da ikon jihohi a yankin. Haka zalika, gwamnonin za su yi nazari akan harkokin noma da kiwo da kuma yadda al'umma za su iya jurewa da zaman lafiya a yankin na tafkin Chadi. A nan kuma sai batun aikin hajji, inda hukumomin ƙasar Saudiya suka bayar da sanarwar cewa yanayin zafi zai iya kaiwa maki 50 a ma'aunin yanayi na Celsius ko ma'aunin zafi na Celsius a ranar Juma'ar nan. Saboda haka suka shawarci mahajjata da sauran jama'a da su yi sallar Juma'a a masallatan da ke unguwannin birnin Makka, wato ba sai sun je harami ko kuma Ka'aba ba. Hukumomin sun ɗauki matakin ne domin kaucewa haɗarin da ke tattare da tsananin zafin da za a iya fama da shi a ranar Juma'ar. A nata ɓangaren, hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON ta jaddada wa mahajjatan Najeriya da su ɗauki matakan gujewa tsananin zafin rana wanda za a fuskanta a hanyar bin shawarar hukumomi na Saudiya na yin sallar Juma'a a masallatan da ke kusa da inda suke zama. Daraktan ayyukan gudanarwa da al'amuran ma'aikata na hukumar, Dr. Ibrahim Sodangi, ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa bijirewa wannan shawara na iya sanya mahajjata a wani mawuyacin hali ta hanyar haifar da ƙalubale ga lafiyar jikinsu. Daraktan ya kuma bayyana cewa an shafe shekaru da dama ba a sami yanayin zafi mai irin wannan tsanani ba, don haka ya ƙara yin kira ga mahajjatan Najeriya da su yi ƙoƙarin gujewa shiga rana ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya gargaɗi bankunan kasuwanci akan yin hulɗa da ƙasashe irin su Kamaru, Vietnam da Croatia. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To Madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya buƙaci bankunan kasuwanci da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi a ƙasar nan da su ƙara sanya idanu wajen yin harkokin kasuwanci da mutane daga ƙasashen Kamaru da Croatia da kuma Vietnam. Matakin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan tsare-tsare da hada-hadar kuɗi Mr. Chibuzo Ifeobi ya fitar a Abuja. A cewar bankin na CBN, bankunan Najeriya da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi na buƙatar su yi hankali da yin hulɗar kasuwanci da waɗancan ƙasashe, saboda a baya-bayan nan hukumar sanya idanu akan ayyukan halasta kuɗaɗen haram da kuɗaɗen aikata ta'addanci a duniya ta sanya su a cikin jerin ƙasashen da ake sanyawa idanu. Sanarwar ta ƙara da cewa an janyo hankalin bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi ga sakamakon da hukumar FATF ta gudanar daga ranar 21 zuwa 23 ga watan Yuni na shekarar 2023 da muke ciki, inda ta sanya Kamaru da Croatia da kuma Vietnam a cikin jerin ƙasashen da za a ƙara sanya idanu a kansu. Bugu da ƙari, Koriya ta Kudu da Iran da Myanmar sun ci gaba da kasancewa cikin jerin ƙasashen da ake sanyawa idanun. A watan Fabrairu hukumar FATF dai ta sanya Najeriya a cikin jerin ƙasashen da za a sanya wa idanu, amma sanarwar baya-bayan nan daga hukumar tattara bayanan sirri ta Najeriya ta ce yunkurin da ƙasar nan ta yi na ficewa daga cikin jerin ya tilasta wa FATF ɗin rage wuraren da aka ga tana da rauni daga 84 zuwa 15. A nan kuma kamfanin Twitter ya yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan kamfanin fasaha na Meta game da ƙirƙiro manhajar Threads, wato Threads, domin yi masa kishiya. Kafar yada labarai ta BBC ta ga wata wasiƙa da lauyan Twitter Alex Spiro ya aike wa shugaban kamfanin Meta, wanda ya mallaki Facebook da Instagram da WhatsApp da kuma Threads, Mark Zuckerberg, inda a ciki yake zarginsa da satar fasaha da dabarun kasuwanci na Twitter rana tsaka da gangan. Wasiƙar ta kuma yi iƙirarin cewa Meta ya ɗauki hayar tsaffin ma'aikatan Twitter domin taimakawa wajen ƙirƙirar sabuwar manhajar ta Threads. Barazanar ɗaukar matakin na shari'a da kamfanin na Twitter ya yi akan kamfanin Meta ba ta zo da mamaki ba, ganin yadda sabuwar manhajar ta ƙunshi wasu abubuwa masu kamanceceniya da Twitter da kuma farin jini da shafin ya shigo da shi. Kuma bayan haka kamfanin na Meta ya ɗauki wasu ma'aikata da Twitter ta sallama a sa'ilin da Elon Musk ya sayi Twitter ɗin aiki, wato ya sayi Twitter ɗin. Bugu da ƙari, daman kamfanin na Twitter ya yi wasu sauye-sauye a tsarinsa wanda wasu mabiyansa ba su ji daɗin hakan ba. Yanzu kuma sai batun labaran ƙetare, inda sojojin Wagner su kimanin 600 suka janye daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, kamar yadda jaridar Le Democrate mai zaman kanta ta ruwaito. Jaridar ta ce a cikin 'yan kwanakin nan an lura da cewa wasu mayaƙan Wagner suna ficewa daga Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Ya kara da cewa watakila janyewar tasu na da alaƙa ne da yunkurin tawayen da shugabansu Yevgeny Prigozhin ya yi a watan Yuni akan gwamnatin Vladimir Putin. Ƙungiyar masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta All Eyes ta shaida, wato ta faɗa a ranar Alhamis cewa tsakanin soja 500 zuwa 600 na Wagner ne suka bar ƙasar. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta yi alkawarin cewa sojoji masu horas da jami'an tsaro za su ci gaba da zama a Jamhuriyar wato a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyar da ƙasar Mali da kuma rikicin tawayen sojojin, duk da rikicin tawayen sojojin na Wagner. An ba da rahoton janyewar kusan mako guda Bayan da Sergei Lavrov na Rasha ya ce ƙasashen Afirka na da 'yancin ko dai su ci gaba da aiki da sojojin na Wagner ko kuma su raba gari da su. Tashin hankalin da sojojin hayar na Wagner suka yi a watan jiya ya haifar da tambayoyi da rashin tabbas akan makomar sojojin hayar na ƙungiyar da ke aiki a Mali da Afirka ta Tsakiya, waɗanda kuma aka yi ittifaƙin cewa akwai su a Burkina Faso da ƙasar Sudan. To nan kuma, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Mr. Antonio Guterres ya yi kira da a ƙara ɗaukar matakai domin tunkarar matsalolin tsaro a cikin gaggawa a ƙasar Haiti. Mr. Guterres, wanda ya ziyarci ƙasar a makon da ya gabata, ya ce shi da kansa ya ga irin mawuyacin halin da ake ciki, ya kuma yi kira da a tura dakarun ƙasa da ƙasa a cikin gaggawa. Ya ce dole ne duniya ta tashi tsaye wajen kawo ƙarshen tashin hankali da kuma kawo zaman lafiya. Ministan harkokin wajen Haiti, Jean Victor Geneus, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya na da alhakin daidaita al'amura a ƙasar ta Haiti. Daga fagen wasanni kuma, Kylian Mbappe, kyaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa kuma ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain, ya isa ƙasar Kamaru. Yana tare da mahaifinsa Wilfred Mbappe, wanda aka haifa a birnin Douala, babban birnin Kamaru. Wannan dai ita ce ziyararsa ta farko, wato ziyarar farko da Mbappe ya kai ƙasar. A ziyarar tasa ta kwanaki 3, yana shirin buga wasan sada zumunta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke rukuni na biyu a ƙasar kuma mallakar tsohon ɗan wasan tennis Yannick Noah. Sannan kuma Manchester United na dab da kammala cinikin mai tsaron ragar Inter Milan Andre Onana na Kamaru bayan ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya tsakaninsu, in ji Fabrizio Romano. Haka kuma United ɗin tana shirin sayan ɗan wasan gaba na Atalanta Rasmus Højlund mai shekaru 20 ɗan ƙasar Denmark a kan fam miliyan 50, in ji jaridar Telegraph. Chelsea kuwa sai ta fitar da sama da fam miliyan 100 idan har tana son sayan ɗan wasan tsakiya na Brighton da ƙasar Ecuador Moises Caicedo mai shekaru 21 a bazaran nan, in ji jaridar ta Telegraph. Newcastle na shirin bayar da mamaki inda take son sayan tsohon ɗan bayan Italiya Leonardo Bonucci na Juventus mai shekaru 36 domin ƙara ƙarfin bayanta da 'yan wasa ƙwararru a shirin da take yi na tunkarar gasar zakarin nahiyar Turai, in ji jaridar nan ta Team Talk. A ranar Juma'a nan ne dai za a gwada lafiyar ɗan bayan Ajax Jurrien Timber a Arsenal, inda ƙungiyar ke da ƙwarin gwiwar kammala ciniki na ɗan Holland ɗin a kan fam miliyan 38.5, in ji jaridar Standard. Ɗan wasan tsakiya na Tottenham Ivan Perisic ya shaidawa kociyan ƙungiyar Ange Postecoglou cewa yana son soke kwantiraginsa domin ya koma Hajduk Split ta ƙasar Croatia, in ji Gianluca Di Marzio, wanda da shi muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.